Malam, ka kiyaye giya, ka kiyaye shan giya. Malam, kaifa ya sa'a fi jununin man aqal? Yanzu wanda yake da hankali ya zai ringa ƙoƙarin ya haukace? Wanda yake da hankali sai ya ringa fafutukar ya jawo wa kansa hauka? Wannan ba daidai ba ne. Bai kamata, an gane, man aqal ba, wanda yake da hankali ya sa'a ya rinka fafutuka yana ƙoƙari fi jununin wai sai ya zama mahaukaci. Haka ta ƙarfi da yaji kai, haka kawai kai ka zama mahaukaci, ga yana haka tsari haka sake da hankalinka da komai, ka takura kanka, kai dole ka zama mahaukaci. Kana kallo kuma ka dawo ka zama mahaukacin. Allah ya tsare mu. Sharhul Gharib, malam ya ce sharhin wato bakin kalmomi da suke cikin wannan baiti. Alhajaru diddul wasli, ya ce kauracewa kishiya ne na ainihin kuma haɗuwa, na haɗuwa na rashin kauracewa. Wa huwa fil asali yakunu qad'an li waslin sabiqin. A asali yana zamowa ne da an taɓa haɗuwa, an daɗe ana zaune, sai kuma zuwa rabu. Shine duk inda kaji an ce kalmar hajara, ya ƙaurace, to hajara ne ya ƙaurace mun, to da sun zauna, da an yi zama na arziki. Shi yasa ya ce liwasalin sabiqin. Da can malam kullum ana tare, kullum ana haɗe, ana guda sai rabu, ko da mutuwa ko kuma ya baggarin ko ta baggarin, an gane, ko ya baggarin. To shi ake cewa sai a ce ai wani hajara ne, ya ƙaurace mun. To in Allah ya dangane an ce hajara ne, da akwai haɗuwa da kulluwa ta dindindin da kullum ana tare. Wal muradu huna, abin da ake nufi a nan, at-tarku mutlaqan, bari gaba ɗaya. Man kana muqarifan laha, wanda yake shan giyar ana son ya bari gaba ɗaya. Au gairu muqarifin, ko kuma wanda ma ba sha yake ba, da wanda yake shan da wanda baya shan, shi yake nufi da cewa ka kaurace mata. In kana shan giya, kaurace mata ka daina. In ba ka sha, kar ka yadda ka sha, ƙara kaurace mata. Shi abin da yake nufi kenan. Amma walau ata bi madatil qur'ani, da zai zo da fi'ilin da alqur'ani yayi aiki yayi amfani da shi, janib, da yafi ya ce janibil kamrata in kunta fatan. Dan Allah haka ya ce ko an gane ko fajtanibuhu ko la'allakum tuflihuna. To sai ya amfani da kalmar da Allah ya ce, ba cewa i fahajiru ba. Kaga Allah amfani a Qur'ani da fajtanibuhu, ku nisanci giya. To ina ma shi ma haka ya ce. Wannan wani ainihin dan ta'aqqubi ne, ya ce janibil khamrata, kuma kaga zai, an gane, zai yi, ba lallai ce wahajir ba, ya ce janib yadda Allah ya amfani a Qur'ani, ka nisanci ya bi daidai yake da kuma wahajir din ma ai ka gani, ya ce janibil khamrata in kunta fatan, da haka ya ce da yafi. La ila wa nahwi hada makamancinta, lakana adalla alal muradi, da yafi, da ma'anar tafi fiye da ya ce kauracewa. Al khamratu wa yuqalu al khamru wa hiya al ashharu, shi yafi shura a ce al khamru, amma ka ana cewa al khamratu ba a yi. Wa biha nazal al qur'an al karim, kuma da kalmar khamru uwan laifi da ita alqur'ani ya sauka. Alqur'ani baka ji alqur'ani an ce al khamratu ba, kaga yafi fasaha kenan. Wa hiya mu'annasatun, a nan mu'annasa ce da kace al khamratu din. Kuma wa qad tuzakkar, akan zakara ta kace al khamru. Idan kace al khamratu ya zama mu'annas, mace kenan. In kace al khamru ya zama me? Ya zama muzakkar. Wa summiyat bi zalika, ana ce mata khamri ne da larabci, li'annaha tukhammiru al aqla, sana tana lulluɓe hankali. Duk inda mutum ya sha giya, hankalinsa take bi ta lulluɓe, sai ya kasa fahimtar komai, ya ta tambele yana shashanci. Sai yayin da ta tafi ne sannan kwakwalwarsa za ta washe. Sai yasa ake ce mata alhamru. Ma ma'ana khamara? Kaga lullubewa kenan. Daga nan aka ɗauko ake cewa alhimaru ma, alhimaru kaga malullubi kenan da mata suke lullubawa a kansu. Kaga daga khamara ya hamiru, himaru, hamara, da Allah ana ganewa. Daga nan aka ɗauko shi lulluɓe abu. Giya tana lulluɓe ƙwaƙwalwa ne. Fa'idatun fa'ida, qauluhu, da malam ya ce fatan, a nan bai ce wa hajrul kamrata in kuntal fata ba, bai sa alba, sai ya ce in kunta fatan, sai man na kira shine munakkara, wa hiya tufidu ta'zim. Anan nakirar tana nufin girmamawa ne. Idan kai cikakken.
Saurayi ne mai kima, mai mutunci. Wani haka wani sa'in akan nakara suna, amma nakirar tana zuwa da ma'anar girmamawa, ba tana nuna alamar abin da ba a san shi ba ne, kamar yadda haka ka'ida take. Ai ma'ana in kunta fatan kamilal fituwati, a gani idan kai cikakken saurayi ne mai cikakken samartaka. Wahiya, me ake nufi da alfituwa? Quwwati shakimati, ƙarfi ƙarfi, wala azima, da ƙarfin himma, wala mada'i fil umuri, da ƙarfin zartar da al'amari. Duk inda aka ce mutum yana ganiyar fatan, to ba wai sai ma yana ganiyar. Duk wanda aka ce ma fatan, to mutum ne mai himma, mai ƙwazo, an gane, mai ƙoƙari. Ana kiyaye da kyau ko? Shi yasa Allah ya amfani da su ya ce fitiyatun a Qur'ani, samari ne masu mutunci, masu himma. Duk wanda kaji an ce ma fatan, ba mutumin banza ba ne. Na fata an gane, yana da ƙarfi, yana da himma, yana da ƙoƙari. Ana ganewa? To in kai ma fatan ɗin ne, to kamar shan giya malam. Ma'anar baiti, ma'anar wannan baiti, nasihatun ghaliya, mala ya ce nasiha ce mai tsada, ya tawajjahu bi hannazimu, da mawaƙin nan mai tsara waƙan nan yake fuskantar da ita, ila kulli muslimin, zuwa kowane musulmi. Nasiha yake wa kowane musulmi, bi tarkil muskirati, da barin duk wani abu da yake sa maye, bi jami'i anwa'iha, da gaba ɗayan duk wani nau'i da yake sa maye. Ba sai an kaji an ce ma giya ba, duk wani abu da yake sa maye sunansa giya. Na fata an gane, wiwi giya ce, an gane, sholushu giya ce, inda suna sha suna buguwa, an gane, da shauran duk abin da in aka sha zai bugar, an gane, sunansa kamru. Ba sai ka ji an ce giya ba. Dan mu yanzu ga an ce giya, to kuma kaga me ko kyan ma tana bugarwa ko? To duk wani nau'i na bugarwa sunansa almuskiratu. Sawa'un, ya ce duk ɗaya ne, manubutuliya bi sharabi, wanda aka jarrabar da shan giyan ne, shi giyar yake sha, wa man lam yubtal, da wanda ba jarrabe shi da shan giya ba, shi wiwi yake sha. An gane, akwai waɗanda su giya kawai suke sha su kwankwada, akwai wanda kuma a'a, abubuwa ne na ƙwayoyi, wani ƙwaya ma zai harhaɗa guda 10, guda 15 ya hambada, giya ce. Shikenan sai ya kwana yana bacci, an gane, ya kwana yana zage-zage na tambela. Iri domin inna zalika dalilun, idan mutum ya bar giya, to hakan dalili ne ala kamalil fituwati, a bisa cikar nagartarsa, wa quwwatil azima, da ƙarfin himmarsa, wa salabatil irada, da ainihin ƙarfin nufi da ƙarfin niyya, yana da kyakkyawar irada. Wa illa, idan ba haka ba, fa kaifa li'aqilin, bai kamaci mai hankali ba, an ya sa'a, ya rinka ƙoƙari, fi ifsadi aqlihi, wajen ya lalata hankalinsa, bai kamaci mai hankali ba. Wata safihi nafsihi, ya mai da kansa wawa, bai kamata ba. Dan duk wanda yake shan ƙwaya zai zama mai da kansa wawa, duk inda aka gani zai za ga yana wauta. Wa an yasluka, bai kamaci mai hankali ba ya shiga masalakal majanini, mashigar mahaukata tuburan, wanda ko wata ƙila ba ƙwaya ya sha ba ma, an gane, jarraba su Allah ya da hauka din, shi kuma ya ɗau hanyar shiga hauka da ransa da lafiyarsa da hankalinsa, bai kamata ba. Allah ya tsare mu da hauka, Allah ya tsare mu da duk abin da zai fita mana da ƙwaƙwalwa, duk abin da zai tafiya mana da ƙwaƙwalwa mu Allah ka ije mana shi, Allah ya kare mu. Wannan shine ma'anar baitin. To ga aljanibu suluki wal akhlaqi, ga ɓangaren kuma tattaunawa akan halaye da kawo mana halaye kyawawa. Innal aqila, malam ya ce mai hankali, la yunfiqu malahu, baya ciyar da dukiyarsa, fi ma la fa'idata fihi, cikin abin da ba fa'ida. Duk mai hankali baya ba da dukiyarsa cikin abin da ba fa'ida, baya narkar da kuɗinsa, baya kashe kuɗinsa cikin abin da baya da fa'ida. Wa in lam yakun mudirran, ko da abin baya cutarwa, ballantana mai cutarwa, ko da abin baya cutarwa, haka kawai ya ɗau kuɗinsa ya narkar da shi inda ba fa'ida, mai hankali baya yi. To fa kaifa idza kana darran, to ya kuma idan yana cutarwa ma? Shi mai hankali duk abin da baya kashe kuɗinsa akan abin da ba shi da amfani, to yaya kuma abin da yake da cutarwa? Kuma mufsidan lil aqli, mai lalata hankali, wa muhlikan lil badani, mai hallakar da jiki, dan duk mai shan giya jikinsa ma sai ya lalace. Dan haka zai rinka fadawa, ya fada wannan kwatamin, Ya faɗa wannan jejin, ya dauje nan, ya buge nan, an gane, kaga kansa ya fashe, jiki take lalatawa mana. La shakka, babu kokonto, anna misla hadha, haƙiƙa kwatankwacin irin wannan, ya ta'akkadu al-insirafu anhu, yana ƙarfafa mutum ya bar wannan abu. Liza, saboda haka duk abin da ka san zai cuci hankalinka, zai cuci jikinka, lallai yana zamantowa kamar wannan abun malam. Haka ya kamaci mutum dan mai hankali. Liza, saboda haka ne ma kana ba'dul arabi, wasu daga cikin Larabawa, min zinnuha, ma'abota hankali, ar-rashidati, da nutsuwa, wala azaim al-aqida, ma'abota himma mai ƙarfi, ya tarkunaha, suka bar shan giya, fil jahiliyyati, tun jahiliya, ana fatan dan kyankyaminta, wa hifazan ala nafsi, dan kare kansu, min tasfihiha, da a ringa ce musu wawaye, dan su kare kansu daga wauta, daga a rinka wawantar da su. Kawai da suka yi nazarin giya, da suna ɗan sha, amma da suka yi nazarinta suka ga tana haukata mutum, malam, ta gyaɗin suka daina ta. Sai a ce wai ka daina shan taba, ka ce wai ba zai iya ba, ƙarya ne. An gane, baka da himma ne, baka da kuwa malam, baka da niyya azima malam. Duk inda ka sa kanka wallahi za ka yi abu, za ka daina shi fakur. Wa fi muqaddamati haula'i, daga cikin waɗanda su ne akan gaba wajen waɗanda himmarsu, na fata an gane, da ƙwaƙwalwarsu da hankalinsu ya hana su shan giya, Abubakar Siddiqu. Abubakar Siddiqu bai taɓa shan giya ba. Allazi lam yashrab al-khamra, kaji, bai taɓa shan giya ba, fil jahiliya, a jahiliya, wala fil Islami, sannan yana kafirin ma, amma hankalinsa ya bashi, yayi nazari da himmarsa, ya ce kai kai da ana sha a lokacin, tunda ba saukar da musulunci ba, ba a ce haramun ba ce, al'adar garin ce, kuma manya da ƙanana kowa yana sha, amma sai na Abubakar bai taɓa sha ba. Kalla ya nazari, haka Allah yake, bai taɓa shan giya ba tun a jahiliya, ballantana a musulunci da aka haramta ta. Wa kana Qais bin Asim, haka na akwai wani ana ce maka Qais dan Asimu al-Minqari, sharraban lil khamri, kai shi mai yawan shan giya ne ba, shine ma'anar sharraban, ai siga ce ta mubalaga, mai yawan, ala wazn fa'al, kaji ba, mai yawa kenan, ai mubalaga ce allati tufidu al-kathara, mai yawan shan giya ne fil jahiliya, jahiliya, summa harramaha ala nafsihi, amma rana guda ya haramta ta akan sa. Wa sababu zalika, me sababin haka? Annahu gamaza ibnatahu, kaji ya taba ainihin taba duwawun yarsa ne kawai, ya sha giyar ba, an gane, kawai ya lakaci yarsa fa, yarsa, an gama da bala'i malam. Wa huwa sakaranu, yana mai maye, wa sabba abawai, ya zazzagi iyayensa, shine sababi. Wa alama ma'ahu min malin, duk dukiyar da take tare da shi kuma ya kwakwaso ta ya bawa lil hammari, mai shayar da su giya din, mai sai da giyar, wanda yake zuba musu agobi zarin da daga, ya ɗauko duk kuɗin da yake jikinsa ya miƙa mara. Malam ma a faƙa, lokacin da ya farfado bayan ya gama shan giya, ukhbira bi zalika, aka gama irin tambayelan duk da yi, ya taɓa duwawun yarsa, ya zagi babansa da babarsa, dukiyarsa kakaba ya ba wa mai koyar da giya. Fa harramaha ala, tun daga nan ya ce daina sha, za ta jawo kaskanta, ya zama mawukaci, ta kaskanta ka, ta wulaƙanta ka, abin da zaka sha har a ce yo in ba kai ƙarshe ma hey hey nemi tasa karewa kenan ba, sai ya nemi uwarsa, wallahi ce zai lalata da ita. Giya ba abin da ba ta yi, Ummul khaba'ith kenan. Tun daga wannan labari da ya ji bai ƙara shan giya ba. Wa an sha fi zammiha, kai ya saɓi waƙa ma a take a nan na ainihin wato aibata giya. Ya ƙule yana cewa: ra'aytul khamra jami'atan wa fiha khisalun tufsidu ar-rajul al-halima, fala wallahi ashrabuha sahihan wala ashfi biha abadan saqima, wala u'ti biha samanan hayati, wala ad'u laha abadan nadima. Abin da ya saba kenan, ya ce ra'aytul khamra, na ga giya, jami'atan, tana sandarar da mutum ya zama dan iska, wa fiha khisalun, na ga giya tana da wasu ɗabi'o'i, tufsidu ar-rajul al-halima, da take lalata hankalin mutum mai mutunci, mai nutsuwa, mai haƙuri. Kalmar halim, mutum mai nutsuwa, mai haƙuri, giya sai ta lalata mar ya zama ba shi da haƙuri. Giya sai ta lalata mar wannan nutsuwar tasa.
Dan kalmar halim mai haƙuri, mai nutsuwa kenan. Dan haka fala wallahi, ina mai jaddada muku, na rantse da Allah, ba zan ƙara shanta ba sahihan, a matsayina ina gangariya mai lafiya. Wala ashfi biha abadan saqiman, kuma ba zan taɓa ainihin wato warkar da marar lafiya ba ta hanyar cewa in ba shi giya. Wasu suna cewa a lokacin wayan mutum bai da lafiya ba shi giya zai warke, ai haka suke yi. To ba zan taɓa bawa marar lafiya giya don ya warke ba. Wala udi biha samanan, ba zan taɓa ba da kuɗi na ba, an gane, akan giya, hayati, mutukar rayuwata. Wala ad'u laha abadan nadima, ba zan ƙara kiran abokin shan giya na ba akan ce ya zo mu tafi wajen shan giya. Kalmar nadim a larabci duk abokin shan giya sai ake cewa nadim, wanda kuke tafiya, don duk mai shan giya ya ga yana da abokin shan giyarsa. Wannan abokin da zaka kira ku je mashaya ku sha giya ya ke ce man nadimu. To ba zan taɓa kiran abokin shan giya ta ce zo mu tafi sabon Garba, an gane, ba zan taɓa yi ba, na daina tun daga nan, bai ƙara ba kuwa. Wa minhum, daga cikin su irin waɗanda a jahiliya, an gane, sun sha giya da kuma suka batta dan mutuntakarsu ta ɗore, dan mutuncinsu ya zarce, akwai Al-Abbas bin Mirdas Sulami. Ƙila lahu, an ce da shi, lima tarakta sharaba, saboda me ka daina shan giya? Wa huwa yazidu fi jur'atika, alhali yana ƙara ma rashin mutunci. Ko ba kai ba? Shi mutum yana shan giya yana ƙara ma jara'a, shine zama ba yi da mutunci. Wa samahatika, yana ƙara ma kyauta kuma, ba dole ka bayar ba tunda bai san inda kansa yake ba. Yana ƙara ma rashin mutunci, yana ƙara ma rashin shayi, rashin tsoro. Wani cewa zai bari je in shawo wani, ko ba ka suke cewa ba? Yana ganin sa da kima da mutunci da hankalinka. Ba za ka iya keta mutanen kirki ba, ba za ka iya keta mutumin kirki ba, an gane? Sai ya ce to yau in yana son ya ci mutuncin wanda yake so ya ci mutunci, sai ya je ya shawo mara. Ba haka suke ba? Ce bari je ya shawo mara, sai ya zo rashin mutuncinsa, saboda in yana da hankali ba zai iya ba. Tana taimaka ma ka zama muran mutunci. Dan me za ka bar shanta alhali tana ƙara ma rashin mutunci? Faƙala, sai ya ce, a karawa an asuba sayyida qaumi, ya ce ba na son a ce yau da asuba ni ne shugaban mutane na, wa amsa safihahum, da yamma kuma a ce ni ne wanda ya fi su wauta. Dole haka zaka zama. Da safe kai ne shugaba a cikin jama'arka, sai da kai, da yamma ya je ya shawo giya, in ya dawo kuma ya zama yana, an gane, faɗar maganganu munana, an gane ko, yara suna wasa da shi, a jashi nan, a jashi nan. Ya ce ba na son haka, sai yasa ba zan ƙara shan giya ba, dan da safen na shugaban mutane, da yamma kuma a ce na zama wawa. Ya ce ba zan ƙara shan giya. Wa warada, malam ya ce ya zo fi tahziri, wajen tsawatar da mu a shan giya, min alkhamri, wajen tsawatar da shan giya, nususun kathiratun, shine fa'ilin. Sai ka ce wa warada nususun kathiratun, nassoshi masu yawa sun zo fi tahziri min alkhamri, wajen mu guji giya, wajen tsawatar da mu akan a guji shan giya da shan ƙwaya. Walau lam yarid, kai ya ce in ba ma wata magana da ta zo, illa qawluhu, sai faɗin annabi ƙwaya ɗaya rak da annabi ya ce la yashrabu ay asharibu, kaga alkhamra, kaga mai shan giya, la yashrabu sharibu alkhamra, haka ake nufi. Aka ɗauke fa'ilin kawai aka ce la yashrabu alkhamra, ba zai sha giya ba. Ma ma'ana mai shan giya ba zai sha giya ba, hina yashrabuha, yayin da yake shanta, wa huwa mu'minu, yana mu'mini. Wannan kadai, wannan hadisi kadai wallahi ya isa duk mai shan giya, duk mai shan wiwi, duk mai shan wani abu da zai tafiyar mar da hankalinsa ya daina sha. Saboda me? Saboda annabi ya ce duk sanda zai sha ta, to a lokacin ana zare mai imani ne. Ba zai taɓa shan ta ba sanda yake sha kuma yana mumini. Sai dai ya gama shan yawa, an ga dama a dawo da imanin, in ba a ga dama ba kuma shikenan, kalla ma ya huɗu. To a lokacin da zai mutu shikenan, sai wutar jahannama kawai. To yanzu billahi. To wannan kaɗai bai sa tsawatarwa ba mana akan mai shan wiwi ya daina, mai shan ƙwaya ya daina, mai shan giya ya daina, mai shan duk wani abu da zai fitar da hankali ya daina. Sanda yake shanta ba zai taɓa yiwuwa a ce yana da imani ba, an zare mai imani. Kamar yadda mai zina ma haka annabi ya ce la yazani zani wa huwa mu'minun, haka mai zina ma ba zai taɓa zina ba a lokacin da yake zinar yana da imani, domin za a zare mai imanin sa sai in ya gama a dawo da shi, wataƙila kuma ya tafi kenan.
To a lokacin da zai mutu, shikenan an gama, Allah ya tsare mu. Wannan kaɗai bai isa tsawatarwa ba a kiyayi waɗannan abubuwa. Allah ka tsare mu. Fa innahu nafa'anhu al-imana, kun ji ba? Domin annabi ya kore mai imani halata talabbusihi, lokacin da ya cuɗanya bi shurbiha, da shanta. A yayin da yake shanta, to ba shi da imani, ya zama kafiri ko ya zama mara imani. An kore ba imani a lokacin inda imani ba zai sha ba. Yani yana nufi annaha wa in afasadat al-aqala, ko da giya tana lalata hankali, to ba nan ta tsaya ba illarta. Wa hadha zahirun, wannan a bayyane ne ai, kowa ya san giya tana lalata hankali. Ga abin da ba sani ba shine fa innaha tufsidul qalba, to bugu da ƙari tana ƙara lalata zuciya, dan a nan imani yake. Bi idhafil imani fihi, tana raunana imanin da yake zuciya. Isa da zai mutu lokacin da yake shan giya, wuta zai. Gayata da'afi, ƙarshe ma wajen raunana imani, domin duk wanda ya dawwama akan shan giya da wahala ya cika da imani. To ai kullum tana raunana imanin, tana raunana imanin, in ya zo mutuwa sai ya ga mutu ba imani. Haka ne. Haka wata rana wani mutum ya zo ya samu sayyidina Abubakar, ya ce ya sayyidina Abubakar, ne mafarki. To kuma sayyidina Abubakar Allah ya sare masa sanin mafarki. Ne mafarki kana wani guri dausayi mai ni'ima malam, mai ciyayi mai ni'ima, ni kuma ya ne mafarkin gana a ɓangare kokiya, waje da yake bushashe. Ya ce to shine me fasarar mafarkin? Sai ya ce in mafarkinka ya tabbata ni zan mutu da imani, kai ko za ka mutu kafiri. Allah ka ce maka. Shikenan mutumin nan ana nan ana nan sai koma shan giya. Ka gani? Kai kun ji, kaga wannan magana kenan. Kawai ya ce koma haka ya rinka ci ta shan giya, ta shan giya, haka ya mutu ba imani, ƙarshe ya mutu kafiri. Haka ya mutu. Shan giya ne da ta sabbaba mara ƙarshe kawai sai ya daina ma musulunci gaba ɗaya, saboda tudhiful imana. Ga karatun da yake faɗa mana. Hatta ya kada ya zulu, saboda rauni da raunin da take sa imani, har sai ya kusa imanin ya gushe. Idan Allah ya kaddara ya tuba ya daina, shikenan. In bai daina ba sai a wayi gari imanin ya gushe. Wa hadha hafiyun, wannan ba kowa ne mai shan giya zai ga haka ba. Gairu zahirin, ai ba bayananne ba ne. Mu illar da muka fi gani ta zahiri, a gan shi yana tambele, yana hauka, yana surutai, ko ba haka ba ne ko? Amma bayan wannan akwai illa ta baɗini da take yi. Fa shay'un, lallai abin da yufsidul aqala, yake lalata hankali, wal qalba, ya lalata zuciya, wal badana, ya lalata jiki. Mallam kaifa li aqilin, yanzu dan Allah ya kamaci mai hankali an ya tanawalahu, ya rinka shan sa, ya rinka amfani da shi, radiyan bihi, ya yarda da shi, ragiban fihi, ya rinka kwaɗayi a kansa. Wani bala'i shi sai ne dalilin da kafiran duniya, Yahudawan duniya, an gane ko, suka gano ba wata hanya da za su lalata al'umma ta kowane gari ma, ta ko'ina ma, irin ta ƙwayoyin nan. Yanzu dai kaga sun cutar da mu a Najeriya, kuma ba inda suka fi danna ta irin garuruwan musulmai. To da in dai samarin ku za su rinka shan giya, su rinka shan ƙwaya, malam an gama. Gayi ko muna gani, wallahi an gama da ku malam. Ba za a samu mustaqbali mai kyau ba nan gaba, don ku za ku rinka karewa, kuna karewa, kuna karewa. Waɗannan samarin su kuma dukkan sai ɗan ƙwaya ne. An gane, gashi nan yanzu za ka ga samari aƙalla wajen 1000, amma mafiyansu ‘yan ƙwaya ne. Kai ka san wannan dabancin da suke ba su sha ƙwaya ba sun yi dabanci? Malam ka ringa nazari mana, ku ringa nazari. Ga suna yana ɗauko mana, ya ɗau makami, kawai ya bi ɗan sanda yana ƙara gudu, wai zai soki ɗan sanda. In ba mahaukaci ba wa zai haka? In banda ma ba halatta musu ba, kawai ɗirka mar bindiga. Kuma za ka ga gashi fa ɗan sanda mai bindiga, mai bindiga fa. Na ga wani bidiyo haka ya zo saboda ba yi da hankalin, ya ringa jan ɗan sandan nan, yana dukan ɗan sandan nan fa. Kai ka san da hankali zai haka? Ɗan sandan nan ya gaji kawai ɗirka ma bindiga a ciki, yana ɗirka ma kawai tisum, shikenan an gama da shi. In ban da mahaukaci wanda ya sha ƙwaya ya haka. To ku ringa kalla mana a unguwanni duk ga su nan, in banda sun sha ƙwaya sun ɗauko makami su rinka bugawa kawukansu. Wannan fa ya gan shi da makami, shi ma ya gan shi da makami, ya bi shi a guje, ya buga mar, wannan ma ya buga mar. Su bi yan sanda suna kallon su, wai su ai lalle kai ka san to cutar da aka yi mana kenan aka lalata mana su.
Haka za a gan su ɗaruruwa malam akan titi. Allah, an cutar da mu, an cutar da mu. Allah ka taimake mu, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka mana shugabannin da za su dakale waɗannan abubuwa. Wanda ya cancanta shine ka'ida, duk wanda yake sai da ƙwayan an kama shi a harbe shi kawai a hangin dinsa, dan kashe al'umma yake yi. Hukuncinsa kenan, hukuncin da ya kamata ya marke. Da ana yi kuma da an daina. Duk wanda yake sai da ƙwaya a harbe shi kawai a hangin dinsa, shine ka'ida, shikenan an daina, domin kashe al'umma zai ya ma kashe. Allah ka shirintar da mu, Allah ka shirintar da samarin, Allah ka tsare, Allah ka mana shugabanni na gari da za su gyara wannan al'amura. Malam ya ce innal khamra, haƙiƙa giya, ma ta'addadat ashkaluha, an gane, duk da nau'i nau'inta da ya cancanza, duk yawan nau'inta, duk yawan nau'inta, wa khatalafat asma'uha, duk bambancin sunayenta, fal hukmu wahidun, hukuncin da ɗaya. Yasa aka an ce giya, su an ce mai wiwi, ko su ce me kuma, sholisho, an gane, a ce me, me cocaine, me a ce me heroin, duk sunaye ne aka cancanja mata, amma duk me take yi tana bugarwa, duk hukuncinsu da ya malam. Ba wani zancen dan ta canja suna, an gane, a ce a ai wannan ba giya bace, ya sunanta, ai sunanta kaza, an gane, to ba a cewa haka malam, duk ɗaya ne a hukunci. Li'annal musamma wahidu, domin shi abin nan da aka sa masa suna din ƙwaya ɗaya ne, sunaye ne aka ba su daban-daban dan a bagarar da kai. Wa qad wada an-nabiyyu dabitan lil khamri, domin annabi ya sa mana wata doka ta yadda za mu fahimci me giya, me giya. Gashi nan sai a fara, sai annabi ya ce kullu muskirin khamrun, duk abin da zai mayantar da kai ya zama giya, shikenan kawai. Yanzu fura ya sha ya ta mayantar da shi, kuma daman ya sha da niyan mayan tsama ta yi, to yanzu fura ba bace halali, fura fa na ce ma fura, amma ya sha ya buga ya bugar da shi, tana bugar da shi ya ta zama giya mana. Shi wannan giya ce, domin daman sai da ya tsima ta, kuma ya sha da niyyar giya, sai ya tsima ta din. An gane da kyau ko? Eh, amma duk abin da ka sha bai mayantar da kai ba, shikenan bai zama giya ba. A gan sa mata ka'ida, ba lallai sai wancan abin da muka san yana bugarwa ba, ko ma menene inda ya bugar kuma ya sha da niyyar giya, shikenan an gama. Dan an ce in ya sha ba da niyyar giya ba, ba za a ce giya ba ce. Kamar furar tsamammiya ce, amma shi bai san tsamammiya ba ce ma, kawai ya zo ya ɗauka ya ɗaɗɗaga ya sha sai ta mayantar, ba za a ce ya sha giya ba nan wajen. A kiyaye, domin bai sha ta niyyar giya ba. Da Allah kuna ganewa? Eh, amma da can dan haka ya tsuma ta kuma ya sha da niyyar giya, ko bata bugar ba, qaliluhu wa kasiruhu giya ne. Haka annabi ya ce, tunda ya sha da niyyar giya, to annan ko bata bugar da shi ba giya ce. Yasa ya ce qaliluhu wa kasiruhu khamrun, kankanuwar giya, an gane, da giya mai yawa, ha kenan ba ya ta sa maye ba, giya ce kawai ya ɗauka, ya san giya ce sai ya sha, ba lallai sai ya maye ba, giya ce, haramun ne, saboda tana mayantarwar, kuma shi yasa to sai bata mayantar da shi ba, saboda me? Saboda ya kankanuwa ya sha, giya ce. Ba a ce a sai ya sha da yawa zai zama me, za ta zama haramun. Haka annabi ya ce. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce al khamru, ma ma'ana khamru? Ma khamara al aql, duk abin da ya lalata hankali, duk abin da ya mayantar da hankali, duk abin da ya rufe ƙwaƙwalwa sunansa giya. Wa kana dariqa, annabi ya yanke hanya alaman ya tahayyalu bi zalika, akan waɗanda suke dabaru, linusrati batilihim, dan su taimaki bannarsu, wa tarwijihi, dan su ainihin yaɗa shi, fi saubil haqqi, a tufafi na gaskiya. Sai aka cancanja masa suna, aka cancanja mata suna, sai a rubuta wani suna da ake nuna abin nan ma mai amfani ne, wani lemo ne wannan mai garɗi mai daɗi. Duk annabi ya katse wannan hanyar. Ta wace hanya? Wa zalika bi nubu'atin sadiqatin, ta hanyar annabtaka ta gaske da annabi ya san ƙarshen zamani za a yi. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce la yashrabanna unasun min ummati, kaji ba? Annabi ya ce lalle daga cikin al'ummata za a samu mutane, waɗansu mutane su rinka shan alhamar giya, amma yusammuna ha bi ghairi ismiha, za su sa mata wani suna ne ba sunan giya ba. An gane, giya ce amma su canja mata suna, wani mai kyau a ce a wani lemo ne wannan, a samu wani suna irin na lemo ɗin ko na wani abu ne wanda da ka gani kai ba za ka ce giya ba ce, ba za a sa mata sunan giyar ba, amma kuma giya ce. Annabi ya ba da labarin al'ummarsa za su yi, ga shigo ana yi. To duk ya nuna mana ko da an canja mata wannan sunan, giya ce in an sha.
Inna min ashabil himamil aliyya, malai ya ce daga cikin masu himma madaukaka, wal qulubil amira, masu zukata rayayyu, Aba Mihjanis Saqafi, akwai Aba Mihjanis Saqafi allazi adamana, wanda ya dawwama ala shurbil khamri, akan shan giya, hatta ruwiya, har sai da aka rawaito annahu qala, ya faɗa fi ishqihi laha, wajen tsananin son sa ga giya, wa wulu'ihi biha, da tsananin ƙaunarta. Ga abin da ya ce. Ai ba yadda zan yi. Sai yanzu in mun gama karatun ma muka danna a guje, ruwan ne zai same ni, ko ba haka ba ne? Da gani a yawara ta mu karasa sai mu yi sallar. Amma yanzu kawai muka kaɗe muka yi sallah muka danna, ruwan hanya zai tare ko mu dan kai kurin inda za mu dan kai din, ina ganin zai yi ko kuwa ko gani idan da muna da inda za mu fake a cikin masallacin, ko sai mu fake mu sallan mu, in Allah ya kaddara ya tsaya sai mu tafi, ko kuwa ko gani. Tsananin son sa ga giya wannan mutumin ana ce ma Aba Mihjan, ko ka ce Abu Mihjan al As-Saqafi. Me ya ce? Cewa yi idza mitta fadfinni ila asali karmatin turawi izami ba'da mauti uruquha wala tadfi nanni fil falati fa innani akhafu idza ma mittu alla azuqaha. Tsananin kaunarsa ga giya. Ka san wasu yadda yi shi cewa idza mittu, idan ya mutu, fadafinni, ku binne ni zuwa tushiya ta me, ta inibin da ake yin giya da karmatin nan ce karmatu, da ita suke giya, da inibi ne suke giya, ana cewa mata alkaramu. Yasa annabi ya ce kar ku ƙara cewa inibi alkaramu, ku bashi a matsayinsa na inibi. Don inda hali in ya mutu ya ce a kai shi tushiyar bishiya, gindin bishiyar da ake yin giya din, shine inibin, a nan yake zuwa binne shi. Saboda me? Tarwi izami, dan ta rinka shayar da kasusuwansa ita itaciyar, ba da mauti, tarwi izami ba da mauti uruquha, uruquha, jijiyoyin wannan itaciyar da ake giya da ita, tarwi, ta rinka shayar da izami. Kaji har alahira yana shan giya, haka yake so saboda tsananin santa. Ya ce wala ta dafi nan ni, kar ku yadda, har da jaddada karfafawa, kar ku yadda ku binne ni fil falatin ajeji, domin fa inni akhafu, domin hakika ina tsoro, idza ma mitu, idan na mutu ma, Allah a zuƙa, a ce ba na shan giya, a ce baya kwankwaɗatta baya. Jaladahu Umar, sai da Umar he da ya zane shi miraran so da yawa akan shan giya, tunda duk wanda ya sha giya an gama yana ya zane shi ko bulala 40 ɗin nan ko a kai ta 80. Sun mata ba, amma kuna ji da ƙarshe ya tuba, wa hasanat taubatu, tubansa kuma ya zama mai kyau lafiyayye. Kai wa kabaruhu ma, kabarinsa yana nan bina wahi Jurjana, a wani ɓangare na Jurjana. Ba cika ma wannan alƙawarin mutum da ya daina, ba cika ma wannan alƙawarin mutum da ya daina ya tuba, da dai ya mutu ba ma gisi ba, bai tuba din ba. Qala ba'dul ulama'i, wasu daga cikin malamai suka ce al ashiya'ul muqtadiyatu, abubuwan da suke hukuntawa lisu'il khatimati wa iyaz billah, abubuwan da suke sa mutum ya mutu da mummunan cikawa, ai ma'ana ya mutu ba imani. Malam suka ce arba'atun, guda huɗu ne, Allah ya tsare mu da su. Sai ka tsaya ka ji su da kyau, ka kiyaye su. Na farko, at-tahawunu bi salati, wulaƙanta sallah. Duk wanda yake wulaƙanta sallah, da wahala bai cika, an gane, bai mutu ba imani ba, da wahala. Yana daga cikin sababin mummunar mutuwa, an gane, shine cikawa ba imani, wulaƙanta sallah. Na biyu, wa shurbul khamri, kun ji ko? Shan giya shine mahallin karatun mu. Duk wanda yake shan giya yana samun su'ul khatimati. Ba mun ji ba yasa sai na Abubakar nan da wannan bawan Allah, saboda giya ta ringa rage mai imani, shikenan sai ya daina sallah, ya daina komai, sai ya mutu kafiri. Wa huququl walidaini, da cutar iyaye, rashin kyautatawa iyaye, lallai mutum yana mummunan cikawa, shine zai iya mutuwa ba imani, kuma ya mummunan mutuwar ma. Cutar iyaye guda biyu. Na huɗu, wa idha'ul muslimina, da cutar musulmai. A ce shi kawai cutar musulmai, in Allah da ka saurari ƙarshen sa ka gani, kullun cutar musulmai mala mummunan cikawa zai mutu ba imani. Wannan abubuwan guda huɗu a kiyaye su, an jarraba, an jarraba, an gani. In ji malam ya ce wa hadha, wannan magana da na faɗa, wa in lam yuhfaz fihi nassun thabitun, duk da cewa babu wani nassi ingantacce Fi ma na'lamu, cikin abin da ya sani. A'a, a uququl walidain akwai nasi mana. Wataƙila shi da ya ce fi ma na'lamu ne, amma a cutar iyaye akwai. Domin akwai hadisin da na gani malam ya gigita na nima a cikin Sahihu Jami'u Sayyid na gan shi. Annabi na cewa ma min zambin ajadaru, babu wani zunubi malam, ajadaru wanda ya fi cancanta an me, an gane ko, an yi ajila Allahu li sahibihi al-uqubata, Allah ya gaggauta yin uquba ga mai yin sa fi duniya, tun a duniya, ma'a ma yadakhiru lahu, tare da uqubar da Allah ya tanadar mar fil akhirati, a lahira. Sai ya ce min kamar qadi'atir rahimi, yanke zumunci. Duk wanda ya kyautata wa babansa da babarsa, nan yanke zumunci yake fara zuwa. An gane, yanke zumunci iyaye ne farko da ake so ka fara sada zumuncin su, shine ta hanyar biyayya gare su da kyautata musu. Kana daina biyayya ga iyaye da kyautata musu, mutum ya yanke zumunci. Shine mummunan yanke zumunci ma. Haka malamai suka ce, ya fi ka ce waya ce ɗan uwanka ka yanke wa zumunci. Kaga ya tabbata kenan. Na biyu ya ce wal kazbin, da ƙarya. Maƙaryaci Allah baya ƙyale, tun a duniya Allah yake ma hukuma kafin a je lahira. Na uku, wal hiyanati, da ha'inci. Tun a duniya Allah yake wulaƙanta, yake azabtar da alha'ini tare da azabar da ya tanadar ma a lahira. Kaga a kokul walidaina akwai kenan ko mun samu. Yace fa innal waqi'a, duk da cewa ba mu ga wani nasi ba da ya tabbatar mana da haka, to fa innal waqi'a al mushahida, abin da yake faruwa yau da gobe, yusbituhu, zai tabbatar mana da wannan magana da malamai suka faɗa. Dan mun ga duk mai aikata abubuwan nan guda huɗu yana mummunan cikawa, mun gani. Fa kam ra'ayna, so da dama mun ga, min shurrabiha, mashaya giya, wa mudminiha, wanda suka dawwama akan shan giya, wa akhawatiha, da ƴan uwan giya, min al mukhaddarati, abubuwan da suke sa maye. Man sa'ata khatimatuhu, mun ga wanda ya cika ba imani, mun gansu da dama. Famata, mun ga ya mutu, fi jur'atin za'idatin, yana ta daddaka, yana daddaka, daddakar da yayi sama da wacce bai taba yin ta ba a ranar ya mutu, yana cikin ya sha giyar da ya kwanta bai tashi ba. Aw fi jilsatin majinatin, mun ga a wajen zaman da yayi na iskancin da ya je a can aka ce aka ɗauko gawarsa. Aw wajaduhu mayyitan, ko aka same shi matacce a wajen, wa mundarihan, ko aka gan shi an ya da shi, an wurgar da shi, fi mulqa annufayati, an gane, a inda ake jefa me, ake jefa kayan juji, mushe. An ga wanda ya dawwama kan shan giya, an je an jefar da shi a juji. Malam, yayi mummunan mutuwa ko bai mummunan mutuwa ba? An gani. Aw nahu zalika, ko makamancin wannan, mimma la yaqau li ahli al-afiyati, wanda ba mu ga haka ya faru ga wanda ba sa shan giya ba, ga wanda ba su wulaƙanta addinin Allah ba, wasitiri, wanda suka sitirta kansu da biyayya ga Allah. Bainama ra'ayna khatimata ahli salahi, mun ga mutuwar mutanen kirki. Allahumma ja'alna min ahli salahi. Mun ga mutuwar mutanen kirki bi an ya muta sajidan, mun ga mutum ya mutu yana sujjada, alama ce ta mutumin kirki ne. Aw musalliyan, mun ga mutanen kirki ya mutu yana sallah. Aw taliyan lil qur'ani, mun ga daga cikin mutanen kirki ya mutu yana karatun qur'ani. Aw fi hajji, ko a aikin haji, aw umratin, ko a umra, aw fi maradin, ko kuma mun ga ya mutu a wata rashin lafiya, yasbiru fihi, da ya daɗe yana haƙuri akan wannan rashin lafiyar, mutasiban, yana mai neman lada, yana ta rashin lafiya kuma ya haƙuri a irin wannan cutar mara ya mutu, bawan Allah ne malam. Fa ayyul fariqaini, da waɗannan mutanen kirkin da waɗancan wanda suka mutu a jujin can, mummunan mutuwar can, a haqqu bil amn, wa suka fi cancanta da samun nutsuwa a lahira? Wa aula bil mutaba'a, wa ya fi cancanta a bisu? Kabo wanda kaga ya mutu a sujjada ko shi ya fi kamata kai kwaikwayo, da wanda kaga ya mutu an gurga shi juji. Waye fi cancanta bil mutaba'atin, da biyayya? A ce bari mu kwaikwayi wane, bari mu kwaikwayi wancan, mu ma mun ga ya mutu a juji aka wurgar da shi. Da wanda ya mutu yana sujjada, dan Allah wa ya fi cancanta a kwaikwaya? In ji malam ya ce wanda ya mutu a sujjada ko yana biyayya ga Allah. To nan nake so da mun mu kawo, saboda kada mu kwana a jeji, ko haka ba ne? To hakan kuma yayi, kaga mu tashi baiti na 10 da na 11 idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Ubangiji Allah ya datar da mu. Ruwan nan muna neman sa, dan na ji gobe ma za ta bi roƙon ruwa.
Allah muna neman sa. Allah, Allah ka saukar mana da ruwa mai albarka. Allah ba dan halayen mu ba, Allah ba dan halayen mu ba. Yanayin da ban tsoro ne, yanayin da ban tsoro a ce damuna ta yi nisa kamar yadda masana suke faɗi, amma a ce ruwan yana zama tsumburin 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 tsumburin, sai a ɗan yi ɗan ƙanƙani wanda ba zai isa ba shuka ta, ba zai isa ya ba shuka ba, an gane, da yawa. Idan haka duk wannan nau'i ne na mu ƙara koma zuwa ga Allah, mu ƙara koma zuwa ga Allah, mai ta lallashin Ubangiji, mai ta bashi haƙuri, mai ta tuba. Allah mun tuba gare ka, Allah ka sauka mana damuna mai albarka. Baya da haka akwai abokina, amini na, ɗan uwa, ya zama ɗan uwa a gare ni ma, da ba shi da lafiya yanzu haka yana asibiti, ana ce mashi Umar, wanda shi ma daɗi yana zuwa makarantar nan, shi ma daɗi yana zuwa a nan. Za ga don littafin nan ma ya fara zuwa. Duk akasari rashin lafiya ce, domin yana ta fama da jiya dama a tsaye-tsaye. Yanzu dai ta kai shi har an kwantar da shi, ina nan a asibitin Murtala babban ɗaki. To gaskiya muna da buƙatar, don yana daga cikin wani ɓangare a jikina, ɓangare a rayuwata sosai ma kuwa, amini na ne sosai, tare muka taso, an gane ko, eh, kuma tare da muke ta komai na harkokin addini ɗin nan. Allah madaukin sarki ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa, da shauran marasa lafiya wanda suke asibiti da gida. Mu ma da damuwa da take damu da masassarin duk da yake dan damu, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu ingantacciyar lafiya, Allah ka bashi ingantacciyar lafiya. Ya Ubangiji madaukakin sarki, ka tashi kafaɗinsa, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Wannan ruwa da ka sauka mana, Allah ka sa ya zama mai amfani gare mu, Allah ka sa ya zama mai amfani gare mu. Ya Allah ka karɓi addu'ar mu, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka kwararo mana alkhairi, Allah ka kwararo mana albarka. Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya gafarta wa matayenmu, Allah ka yi wa ƴaƴayenmu albarka, Allah ka yi wa ƴaƴayenmu albarka. Allah ka kajere mu da mummunar cuta, Allah ka kajere mu da mummunar cuta, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. Ka gani na to da rigar ruwa ta, amma yanzu aka baka tauri ita ba. Eh, wataƙila.